Wato ko jama'a, akwai wani sirri na ambatan, na yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala akan harsuna. Kawo natsuwa, kawo kwanciyar hankali. A daidai lokacin idan akwai wani iblisi ko shaidanin da zai cutar da kai ko ya cutar da abin da ya burge kan da ka ambaci sunan Allah sai a nesanta shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah, kun san nan babun shi ne, shi yasa dan an ambato magana sai ka ji Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin wata maganarsa mai tsada, yake cewa ya duba dubawa ta natsuwa sai ya hango cewa daga cikin manya-manyan abin da ke halakar da mutane abubuwa guda uku. Daga cikin manya-manyan abubuwan da suke halakar da mutane abubuwa guda uku. Ya ce abu na farko, a tazayyud wal israf, handama da ƙoƙarin sai na mallaka, sai na mallaka, kana neman ƙari ko na me wanda ba abu ne na alkhairi ba, da wuce gona da iri wajen mu'amalantansa, ɗaya kenan. Ko ya halakar da kai ko ya shagaltar da kai daga yin abin da yake na alkhairi. Haka ne ko ba haka ba? Na biyu sai ya ce alghaflatu an dhikrillah, shine ashahid, rauni daga fada akan yawan ambatan Allah. Akwai natsuwa, akwai farin ciki, akwai kwarjini, akwai ƙarfin zuci ga duk wanda yake yawaita ambatan Allah subhanahu wataala. Ibn al-Qayyim sai ya ambaci fa'ida ta uku, mu cike fa'idar, sai ya ce daga cikin abu na uku cikin abubuwan da suke cutar da mutane da yawa, kutsawa inda ba a ce ka zo ba ko kuma inda ba ka buƙata ko ba a buƙatar ka a rayuwa. Waɗannan abubuwa guda uku suna cutar da mutane da yawa. To rauni da shagala akan ambatan Allah, inda za a sa maka rayuwarka, ma'ana a bayyana abin da yake ɓoye, ka riƙa ganin tasirin ambatan Allah da ka ce da ka ambaci sunan Allah akan surrounding ɗinka da abin da ke kusa da kai, za ka sha mamaki. A'a, to me yasa aka ce in za ka sha abu kai bismillah, ka za ka ci abu kai bismillah? Din ana buƙata, it's for your own benefit, kai ne za ka amfana. Da yawa daga cikin abin da muke sha, kila a cikinsa akwai abin da zai cutar da kai, daga ka ce bismillah an kashe wannan abin da zai cutar. Da za ka yanka dabba, me yasa aka ce ka ce bismillah? Ita dabbar baiwar Allah ce, sanda ka ambaci sunan Allah zai ƙara tunkuɗa jikinta ta fito da jijjinin da ba a buƙata ya fito, ba zai cutar da kai ba. Me yasa in ka fito gida ka ambaci sunan Allah ka nemi tsarinsa din a amfana? A hudita wa kufita wa huqit, mala'iku za su ce madalla, za ka samu kariya, za ka samu kaza, za ka samu kaza. Ka hau abin hawa ka ambaci sunan Allah. Duk wanda rayuwarsa ta ginu akan duk abin da zai yi zai ambaci Allah subhanahu wataala, to akwai ta goma shi kamar haka. Na farko, irin waɗannan bayan Allah, Allah yana ba su natsuwar zuci. Na biyu, Allah yana ba su kwarjinin fuska. Na uku, ba yadda za a yi ka yawaita ambatan Allah kuma zuciyarka ta cika da tsoro, wallahi azim ba zai yi ba. In na ce tsoro, tsoro na rayuwa nake nufi, na yau da kullum. Duk wanda yake yawaita ambatan Allah, ha yanzu misali, ka fito gida babu wuta, hanya da duhu, ka fito baka ce komai ba, ya kake ji? Da zarar ka yi addu'a ka ambaci Allah, ka karanta ayatul kursi, ya kake ji in ka? Ni ɗinnan akwai wata rana da na yi wata tafiya, na sauka a wani gari ƙarfe 3 dare. Ƙarfe 3 dare.
Gari babu kowa, hanya ta ɗauke, babu kowa. Ina tafiya na ratsa ta cikin wata makaranta wacce boarding school ne, wanda a nan inda zan je ba zan iya zuwa gidan ba, din gidan inda zan je ina ce zan je akwai matsala. Sai na ce bari in shiga wannan makarantar, akwai wasu wanda na sani, in shiga in je in kwana zuwa asuba. Bai kamata tsakiyar dare ka je gidan mutane. Ina shiga makarantar, kasan boarding school yadda take, daji daji da abin nan da sauransu. Kawai sai na ji dadas dadas, kirjina ya fara bugawa. An fi shekara 25. To a lokacin kawai sai na tuno da Ayatul Kursi, na ce karanta Ayatul Kursi. Ina karantawa, ina ji ba labari ba, ina jin aljanu suna ƙwallo, bugo mun nan, yi nan, yi nan. Wallahi ina ji, amma ba abin da na ji. Wallahi al'azim, ba na ganin su amma ina ji. Ban manta da wannan ba. Bugo mun nan, bugo. In wai ga ina ganin ina mutanen su waye suke. To amma me yasa ka samu courage, ka ji ƙarfin abin da ka karanta, ƙarfin ayoyin, ƙarfin ambatan Allah subhanahu wata'ala? So ambatan Allah subhanahu wata'ala yana ba da wani, yana cire maka tsoro. Ambatan Allah subhanahu wata'ala, bawan Allah, yana tafiyar maka da damuwa, yana tafiyar da damuwa. Ambatan Allah subhanahu wata'ala yana buɗe ƙwaƙwalwarka ka hango abin da baka yi tunani ba. Ma'ana, yana kawo mafita wajen taking decision. Ta kulle, ka rasa yadda za ka yi, in ka ambaci Allah kai tasbihi, sai ka ga mafita ta samu. Da sauran fa'idoji da yawa da muka sani. Allah ya azurta mu da yawaita ambatansa.